من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، 'yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ta yadda za mu tashi a aya lamba ta 238, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: hafizu, ku kiyaye, ala salawati, salloli gabaki ɗaya, wassalatil wusta, sa'annan kuma ku kiyaye sallah matsakaiciya, wa qumu lillahi, ku tsaya a gaban Allah, qanitina, kuna masu ƙanƙan da kai. Fa in khiftum, idan kun wanzu cikin tsoro, to farijalan, ku yi sallah kuna tafiya, aw rukbanan, ko ku yi sallah kuna haye kan dabbobinku. Fa idza amintum, amma idan kun aminta, kun shiga cikin aminci, to fadhkurullaha, ku ambaci Allah, kama allamakum, kamar yadda ya sanashe ku, ma lam takunu ta'lamuna, abinda ba ku kasance kuna sani ba. To wannan shine tarjaman ayoyin guda biyu a gurguje. To amma za mu bi ayoyin kaɗan domin ƙarin bayani. Da farko dai, kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya jero mana ayoyi masu ɗumbin yawa, ga baki ɗayansu kuma suna bayani ne kan hukunce-hukuncen aure. In ka soma tun ayoyin da muka fara karantawa a bara da kuma ayoyin da muka karanta a yau, ga baki ɗaya suna bayani ne kan haƙƙoƙin mata. To lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gama bayani, sai ya kawo zancen sallah. Maluma suka ce, me yasa hakan ya faru? Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zancen sallah bayan ya kawo zancen hukunce-hukunce? Suka ce, to Ƙur'ani da kansa ya ba da amsa. Mutum baya iya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya muddin bai kiyaye salloli ba. Babu wani hukuncin da bil'adam zai iya jurewa wajen aiki da shi muddin bai jure kan yin salloli ba. Hujjansu akan haka shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Baqara: ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ma'ana, ya waɗanda sun kai ban gaskiya, ya ku mummunai, ku nemi taimako wajen al'amuranku ga baki ɗaya da abubuwa guda biyu. Na farko da haƙuri, sa'annan kuma da yin sallah. Dukkan wani abin da kake nema, sawa'un na duniya ne ko na lahira ne, in baka yi haƙuri ba, baka samun wannan abin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to ka nemi taimako wajen samun biyan bukatunka da siffa na haƙuri. Sai Allah ya ce, to wassala, da kuma yin sallah. An ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana idha hazabahu amrun fazi'a ila salati.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wani abu ya dame shi, farkon abin da yake yi sai ya zabura ya yi alwala ya yi sallah, saboda sallah ita ce maganin komi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana cikin damuwa sai ya kira Bilal ya ce arihna biha ya Bilal, mana ka yi mana kiran sallah mu yi sallah domin mu wanzu cikin kwanciyar hankali da kuma nutsuwa. To sai maluma suka ce Allah subhanahu wata'ala ya kawo bayanin sallah bayan hukunce-hukunce domin ya tabbatar da cewa sallah ita ce za ta taimaka wa mutum wajen bin hukunce-hukuncen Allah subhanahu wata'ala. A cikin suratul Ankabut Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai ka sani sallah tana hana aikata manya-manyan zunubai da ƙananan su gabaki ɗaya. To Allah ya samu dace. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ra'aytumur rajula ya'tadul masajida fashhadu lahu bil iman. Mana in dai kun ga mutum ya nace wajen zuwa masallaci, to ku yi masa shaidan imani, akwai alama na imani a tattare da shi. To Allah ka sanya mu daga cikin masu riko da sallah. To Allah subhanahu wata'ala ya ce hafizu ala salati, ku kiyaye salloli. Ibn Kathir ya ce ya'muru ta'ala bil muhafazati ala salawati fi awqatiha. Ibn Kathir yana ambaton menene ma'anan kiyaye sallolin nan, sai ya ce Allah subhanahu wata'ala yana umarni a nan da a kiyaye salloli fi auqatiha, a lokutansu. Mana farkon fage wajen kiyaye sallah shine ka aukar da sallah a cikin lokacinta. Wa hifzi hududiha, da kuma kiyaye dokokinta. Wa ada'iha fi auqatiha, da kuma wanzar da ita a cikin lokacinta. Ma'ana za ka yi sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar kuma a lokacinta. Wannan shine ma'anan hafizu ala salawati. Ibn Kathir ya ambato abubuwa guda biyu. Na farko dai za ka yi sallah ka kiyaye dokokinta. Ma'anan kiyaye dokokin sallah shine ka aukar da ita kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kun ka ganni nake sallah, ma'ana ku kwaikwayi sallata ita ce ingantacciyar sallah. Sa'annan kuma ka yi sallah a lokaci. Duk yadda ka kore wajen yin sallah, in baka aukar da ita a lokacinta ba, baka da ita wannan sallah. Yace kama thabata fi sahihaini an ibn Mas'ud qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ayyul amali afdal qala as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ayyu qala al-jihadu fi sabilillah. Qultu thumma ayyu qala birrul walidayn. Qala haddathani bihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau istazadtuhu lazadani. Hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari da Muslim, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul amali afdal, wani aiki ne ya fi lada, wani aiki ne cikin ayyukan bauta ya fi falala. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu ala waqtiha, mana yin sallah a lokacinta. Qultu, sai na ce thumma ayyu, menene kuma yake biyo bayan sallah wajen falala? Ƙala ya ce aljihadu fi sabilillah, jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un da dukiya koko da harcinka koko da makami. Saboda jihadi kala uku ne. Akwai jihadi wanda za ka yi da dukiya domin ka ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala da dukiyanka, wannan shi ma jihadi ne. Akwai jihadi kuma wanda za ka yi da harcinka, ta yadda za ka bayyana ainihin hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a inda ya dace a bayyana shi, wannan shi ma jihadi ne. Akwai kuma jihadi wanda za ka yi da ƙarfinka da lafiyanka idan bukatan haka ta faru. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Ma'ana za ku yi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah da ainihin dukiyoyinku da kuma kawunanku da rayukanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da yake biyowa bayan sallah wajen falala to shine jihadi, ƙoƙari domin ɗaukaka kalmar Allah, domin ciyar da addinin Allah gaba. To wani zai iya tambaya, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da addininsa, yana iya kuma kare addininsa ba tare da ya bukaci ainihin bayinsa sun yi ƙoƙari wajen ciyar da wannan addini gaba ba. Saboda Allah yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne ke kiyaye shi. To za ka iske ayoyi masu ɗumbun yawa kuma Allah yana cewa ku zo ku yi jihadi domin ku ciyar da addinin Allah gaba, domin ku taimaka wa addini. Har Allah yana cewa a cikin Suratul Qital, ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum. Ma'ana ya ku muminai, in dai kun taimaki Allah to Allah zai taimake ku. To maluma sun yi bayani masu ɗumbun yawa game da irin waɗannan abubuwa. Amma abin da za mu riƙa a nan shi ne, Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci duniya sai kuma ya halicci wani abu wanda ake kiransa sababi. Dukkan wani abin da ka gani a duniya zai faru amma da sababin abin da zai farar da shi. Wannan sunnan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan masallaci ba ta ginuwa a yadda take haka sai idan an sanya dukiya. Ai bi ma'ana ba za ta iya saukowa daga sama a yadda take a haka ba. Waɗannan ƙur'anan da suke cike cikin masallatan nan ba sa iya zuwa sai an cire dukiya. Za a cire dukiya masu ɗumbun yawa wajen sayen na'urorin da za a sarrafa takaddu, na'urorin da za a yi rubutu da su har a fito da su. Dukiya ne mai ɗumbun yawa. Sa'an nan ka ga Ƙur'ani ya yalwaci ko'ina da ko'ina. Littattafan da muke karanta addini a ciki ba sa iya samar da kawunansu, dole sai an fidda dukiya, an fidda ƙoƙari. To wannan shine ake kira da sababi. Idan hakan ya faru, to sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kawo nasa taimako ya sanya a kai. Kenan ashe dukkan abin da za ka yi, dukkan abin da za ka nema, to sai ka gabatar da sababi. Don addinin Allah da kansa ma, Allah ya ce in kuna so na kare muku addini, to ku yi ƙoƙari, ku zuba dukiyoyinku, ku zuba kuma kawunanku, sai in kare muku addininku. A lokacin da addininku ya karu kuma, to mutuncinku ya karu. A cikin Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wa anfiqu fi sabilillah, wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati." Allah ya ce ku cire dukiyoyinku ku ɓatar domin ɗaukaka kalmar Allah. A gaban sai Allah ya ce, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Kada ku jefa kawunanku cikin hallaka da kanku. Maluma suka ce ta ƙaƙa, ai bil bukhli, da rowa, ta hanyar ƙin fidda kuɗi domin a taimaka wa addinin Allah. Idan an kai haka, to haƙiƙa al'umma gabaki ɗaya za ta shiga cikin halaka. Yanzu muka ɗauki misali, Ƙur'anan nan da yake yalwace a ko'ina a duniya. Idan masu fidda kuɗi su kashe wajen a buga waɗannan Ƙur'anai a yalwata su a doron ƙasa ba su yi ba, wani ba zai iya sanin wasu ayoyin Alƙur'ani ba ma, saboda samun Ƙur'ani ɗin ba abu ne mai sauƙi ba. To amma da yake an fidda dukiyoyi, yau Ƙur'ani ya yalwata a ko'ina. Kun ga kenan, da a ce ba a fidda dukiyoyi ba, Ƙur'anai ba za su yalwata ba. A lokacin da Ƙur'anai ba su yalwata ba kuma, ba kowa ne yake iya haddan Ƙur'ani ba. Kun ga rabin al'umma gabaki ɗaya za a auka cikin hallaka. Littattafan da muke karatun addini a ciki, idan ba a cire dukiyoyi an buga su ba, ba kowa ne yake da ikon samun su ba. Kun ga kenan rabin al'umma gabaki ɗaya za a shiga cikin ainihin hallaka. To taimakawa addinin Allah kowa yana yi ne daidai gwargwadon ƙarfinsa. Yana akan kowa daga cikinmu ya taimakawa addinin Allah. Amma yadda ni zan taimakawa addinin Allah Ba yadda kai za ka yi ba, yadda kai za ka yi ba haka ni zan yi ba. Kowa da irin daman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. To mu yi ƙoƙari mu yi amfani da daman da Allah ya bamu. Kada ka bar daman da Allah ya baka wajen taimakawa addinin sa ya kuɓuce ba tare da ka ribata ba. Babu wani wanda Allah bai bashi daman taimakawa addini ba, sai idan kai ne ka bar wannan dama ta kuɓuce maka. In kuma ka bar wannan dama ta kuɓuce maka, to za ka yi nadama a lokacin da nadama ba za ta yi maka amfani ba. Shine Allah Ta'ala yake cewa fanadaw wala tahina manas. To Allah ka kare mu. To qultu thumma ayyu, Ibnu Mas'ud ya ce me yake biyowa bayan jihadi wajen ayyuka mafifita? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce birrul walidaini, biyayya ga mahaifai guda biyu, mana biyayya ga uwa da kuma uba. Wannan shi yake zuwa a mataki na uku a cikin manya-manyan ayyuka a addinin Musulunci. To Allah ka ba mu iko. To mahallu shahid, abinda muke da buƙata cikin wannan hadisi dai shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama as-salatu ala waqtiha, ma'ana yin sallah a lokacinta. Wannan shine abinda ake nufi da ainihin kiyaye sallah. To idan ka kutsa can cikin Suratul Ma'un, zaka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayanin sallah inda yake cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo siffofi guda uku. Waɗannan siffofi dukkan mai aikata su to kada ya lissafa kansa daga cikin masu kiyaye sallah. Saboda Allah cewa yi akwai wata azaba mai raɗaɗi ga masu yin sallah, amma ba su dukansu ba. Sai ce allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkanannu ne gami da sallolinsu. Za su yi amma ba za su yi ba. Amma da farko dai za su yi sallan cikin rafkana, ba za su yi a lokaci ba, ba za su kiyaye ainihin tsayuwa da ruku'i da sujjada. Za su zo su yi ainihin irin sallan nan da ake kira da ƙoton kuciya, ma'ana za su yi kawai domin su rabu. To wannan akwai azaba a kansu. Siffa na farko kenan. Siffa na biyu kuma allazina hum yura'un, waɗannan da suke sallah domin a gani kawai, domin kada a zarge su, amma ba domin suna son sallan a cikin zuciyansu ba. Shine Allah Ta'ala yake cewa a can cikin Suratu Tauba, wala yatuna salata illa wahum kusala, ba sa zuwa masallaci sai cikin kasala da ganda, domin kawai a ga sun zo sallah ne kawai. Yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila, bi ma'ana suna nuna wa mutane sallolinsu ne domin su kare ainihin jinainansu da kuma mutuncinsu. To in dai kana sallah ne domin a ganka kawai, domin ka kare wani mutuncinka da wani abu makamancin haka, to kada ka lissafa kanka cikin masu sallah. Siffa na uku mai ban mamaki, ba yi da alaƙa da sallan kwata-kwata. Allah ya ce wa yamna'una al-ma'un, suna hana ƙananan abubuwa wanda al'umma gabaki ɗaya suke amfani da shi. Idan aka tambaye su aro sai su hana. Maluman tafsiri suka kawo misali, suka ce allura, mutum yana bukatan allura bai da shi, kai kana da shi, sannan ya ce wane do Allah ɗan aramin alluran kan nan han ɗan yi ɗinki da shi, sai ka hana. Alma'un abu ne wanda ake amfani da shi, to hana shi ga wanda bai da shi yana ɗaya daga cikin siffofin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata wa waɗanda ba a karɓan sallolinsu. To yana da kyau ‘yan uwa mu zamanto masu taimakekeniya a tsakaninmu. Mutum shi kaɗai baya iya rayuwa. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mafifici daga cikin mutane shine mai amfanan mutane. A samu amfani daga gare ka ya fi a samu sharri daga gare ka. A lokacin da Allah ya huwace maka wani abu, ba abin da ya fi daɗi kamar ɗan uwanka ya buƙata aro ne, ka ara masa, ya yi amfani da shi ya da maka da shi. Akwai lada mai tsanani, akwai lada mai yawa cikin wannan. To amma ba kasafai mutane suke ainihin ɗabbaƙawa ba. Saboda haka a lura, a yi ƙoƙari, Allah ya sa mu dace.
To Allah Ta'ala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, sai ya ce wassalatil wusta, da kuma sallah matsakaiciya. To wa khassa ta'ala min bainiha, inji Ibnu Kathir kenan, yace wa khassa ta'ala min bainiha bi mazidi ta'kid as-salatul wusta. Allah madaukakin sarki ya keɓance sallah matsakaiciya daga cikin salloli biyar ɗinnan, sai ya keɓance ta da hukunci. Don me yasa? Kun ga muna da salloli guda biyar cikin dare da wuni. Allah ya ce mu kiyaye su, sai ya ce to ku kiyaye kuma sallah matsakaiciya wacce ita ma a cikin sallolin take. To maluma sun yi saɓani da yawa akan me ake nufi da sallah matsakaiciya. Maluma sun kawo maganganu ya kai 10, kuma dukkan wanda ya kawo maka ra'ayinsa zai kawo maka hujja. To amma abin da za mu kawo a nan shine maganan da ya fi inganta, maganan da yake da hujja, wannan za mu kawo a majalisin. Ibn Kathir ya ce ƙala Tirmidhiyu wal Baghawiyu rahimahumallah wa hiya salatul asri. Ma'ana as-salatul wusta ɗinnan ita ce sallan la'asar. Wa huwa qawlu akthari ulama'i sahabati wa ghairihim. Yace wannan shine maganan mafiya yawa daga cikin maluman sahabbai da kuma wasunsu. Wa qala al-qadi al-Mawardi wa huwa qawlu jumhur tabi'in. Al-Imam al-Mawardi yace as-salatul wusta, matsakaiciyar sallan nan, abinda ake nufi da ita ita ce sallar la'asar ɗin nan, maganan jumhurin tabi'ai ne. Wa qala al-Hafiz Abu Umar ibn Abdul Barri huwa qawlu aktharu ahli al-athar. Ibn Abdul Barr babban malami ne daga cikin maluman mazhaban Malikiya, yana da sharha, wani babban sharha akan littafin Muwatta. Kuma abin mamaki, ilimin Ibnu Abdulbarri baki ɗaya a cikin garinsu ya samu, bai fita ko ina ya je nema ba. Shine maluma suke cewa ilimi yana iya sauƙaƙa a inda kake, Allah ya hore maka shi, ka nema, ka yi ƙoƙari ka samu, ba sai ka fita ka je wani waje ba. Ko da yake fita ka je wani waje a wajen neman ilimi shine abu mafifici idan hakan ya samu, amma ba sharaɗi ne wajen samun ilimi ba. A nan kasancewan malam ya kawo mana zancen Ibnu Abdulbarri, zan yi kira ta musamman ga ɗaliban ilimi. Kada ka sanya a cikin hankalinka cewa tilas sai na je Madina sa'annan zan samu ilimi, a'a. Koko sai na je ƙasan Masar, koko sai na je Chadi, koko sai na je Najeriya, ko sai na je Jami'an Islamiyya a Nijar da makamantansu sa'annan in samu ilimi, a'a, ba sharaɗi ba ne. Zuwa Jami'an Islamiyya a Madina babban falala ce. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufe ka da zuwa can, hakika za ka yi karatu idan kai mai karatu ne. Kana iya zuwa jami'an Madina ka dawo ba ilimi, zai iya yiwuwa ba, saboda ilimi ba za ka zauna ne ya zo ya shige ka ba, a'a, za ka yi ƙoƙari ne ka nema. Kana iya zuwa Masar ka dawo ba ilimi idan ba ka nema ba. Duk inda ka je kana iya komowa kamar yadda ka je in ba ka dage ka nemi ilimi ba. Duk inda kake kuma kana iya samun ilimi idan ka dage wajen neman ilimi. Saboda littafin da za ka samu a nan shi za ka samu a Makka, shi za ka samu a Masar, shi za ka samu a Jami'an Islamiyya ta Nijar, littafin za ka samu a Chadi. Duk inda ka je littafi guda ɗaya ne. Wannan littafi na Ibnu Kathir da yake gabana yanzu, duk inda ka je shi ɗin ne, babu wani bambanci. To ashe kenan ilimi ba wai tilas sai ka fita ka je wani waje ba. Yanzu Ibnu Kathir kun ga ya kawo mana zancen Ibnu Abdulbarri. To Ibnu Abdulbarri bai fita ko ina wajen neman ilimi ba, a cikin garinsu a kuma wajen maluman garinsa ya nemi ilimi kuma ya samu. Saboda haka ɗalibai a zage, a dage wajen karatu da kuma neman ilimi a duk inda Allah ya ajiye ka. Amma idan ka ce to Ni ina jiran sai lokacin da na samu daman zuwa Madina. Idan baka samu daman ba fa, kaga lokaci ƙurewa yake yi. Kai kana jiran sai ka samu zuwa Madina sa'an nan ka fara neman ilimi. Idan ba a rubuta maka zaka ba, kaga shikenan ka rabu da ilimi. Ko kuka ce tilas sai na je jami'a ta Chadi, in baka samu zuwa ba fa, ko sai na je Yamai, in baka samu zuwa ba fa. To kaga ashe kenan a duk inda kake ka nemi ilimi, ana iya samun ilimi a duk inda kake. Imamul Mawardi, wanda Ibnu Kathir ya kawo mana batunsa a cikin littafinsa Adabuddini wa Duniya, yana cewa idan ma ilimi ya sauƙaƙa a inda kake, to ka dage ka neme shi a inda kake, ya fi ka fita ka je wani waje. Saboda idan ka fita ka je wani waje akwai kunci na bakuntaka da sauransu, amma a inda kake kuma neman ɗin zai sauƙaƙa gare ka. To Allah ka samu dace. To kamar yadda na gabatar, maluma sun kawo ainihin saɓani da yawa kan salatu alwusta ɗin nan. To amma zancen da ya fi inganci, zancen da yake da hujja ƙiri-ƙiri, shine sallar la'asar, saboda akwai hadisi kamar yadda za mu karanto a yanzu. To Ibnu Kathir ya ce zikru dalil ala zalika, ambaton dalilai akan cewa as-salatul wusta ɗin nan abin da ake nufi da ita ita ce sallar la'asar. Sai ya ce rawal Imamu Ahmad an Aliyin qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawm al-ahzab shaghaluna an salati al-wusta salati al-asri mala Allahu qulubahum wa buyutahum nara. Akwai wani yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanda ake kira da Ghazwatul Ahzab, ma'ana lokacin da ƙungiyoyin kafurai suka yi dandazo, suka yi cincirindo, suka haɗa kawunansu domin su zo su kife Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a cikin garin Madina, ma'ana su gama da musulunci ga baki ɗaya. Abinda sun ka ƙudura kenan anniyansu, za su zo ƙasan Madina, za su gama da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ga baki ɗaya, bi ma'ana za su zo su kife su. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labarin haka, sai ya tara sahabbansa ga baki ɗaya, ya ce to kunji kunji ga abin da kafurai suka kulla, gashi kuma sun fara ainihin shirye-shirye, me kuke ganin za mu yi? Shin za mu fita mu je mu tarbe su ne ko ya za mu yi? Sahabbai kowa ya kawo tasa ra'ayi. Wasu suka ce idan muka ce za mu fita mu je mu gamu da su, adadinmu kaɗan ne, sun ninninka mu. Kowa dai na kawo ra'ayinsa. Sai wani sahabi ana kiransa da Salmanul Farisi ya ce to abin da za mu yi shine dukkan hanyoyin da za a iya shigowa cikin Madina, to sai mu ainihin haƙa manya-manyan ganuwa ta yadda mutum bai isa ya ƙetaro cikin sauƙi ba. Muna ta wannan ɓarya, duk kuma wanda ya yunƙurin ƙetarowa muna harbe shi. To kun ga kenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maraba da wannan ra'ayi ta Salmanul Farisi. To duk hanyar da ake iya shiga Madina ta nan sai sahabbai suka haƙa ganuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya jibinci haƙa wannan ganuwa. To haka kuma kafuran gabaki ɗaya suka yi cincirindo, suka haɗa kawunansu, suka doso garin Madina. Duk mashigan da suka zo sai su ga ba su isa shigewa ba, saboda akwai ganuwa, ba za su kuma iya ƙetarewa ba. Har Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin wannan yaƙi, har ya saukar da sura ta musamman a cikin Ƙur'ani wacce ake kira da Suratul Ahzab. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya sake cewa idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ta'ala yana ba mu labarin yaƙin Ahzab ɗin nan, ya ce kafurai sun zo muku ta sama da ƙasa, Sa'an nan tsoro ya kai ku makura, an girgiza ku da tsoro girgiza mai tsanani, duka a Ghazwatul Ahzab ɗin. To abinda zai guda mana tsananin wannan yaƙi shine har Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ba su yi sallar la'asar a lokaci ba. Kun ga abinda zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi sallah kan lokaci ba, kun ga abin ya kai matuƙa. Abinda zai sanya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi sallah kan lokaci ba, kun ga abin ya kai matuƙa. Kun ga Allah kuma dama ya ce mana hunalika ibtuliyal mu'minun. A nan ne Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi muminai kuma aka girgiza su girgiza mai tsanani. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaghaluna, sun shugultar da mu, anis salatil wusta, game da barin sallah matsakaiciya. Sai Annabi ya ce salatil asri, sallar la'asar. Kun ga anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara salatul wusta da me? Da sallar la'asar. To idan muka koma usulul tafsir, idan kana so ka fahimci maganan Allah subhanahu wa ta'ala, kana da tafarkai guda uku na fahimtar Qur'ani. Na farko dai akwai at-tafsiru, tafsirul Qur'an bil Qur'an, fassara al-Qur'ani da al-Qur'ani. Bi ma'ana za ka ɗauko aya ka fassara aya da ita. Wannan matakin farko kenan, tafsirin da ya fi inganci kenan. Akwai tafsirul Qur'an bil hadith, fassara al-Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, kaman wannan kenan. A nan Allah subhanahu wata'ala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, was salatil wusta, da kuma sallah matsakaiciya. Mecece ake nufi da sallah matsakaiciya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara ya ce salatil asri, sallar la'asar. To sai Ibnu Kathir ya kawo waɗanda suka ruwaito wannan hadisi. To a yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi sallar la'asar? Sai ya ce thumma sallaha bainal isha'aini al-maghribi wal isha. A wannan wuni dai sallar la'asar tsakanin mangariba da isha manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka aukar. To Ibnu Kathir sai ya jero waɗanda suka ruwaito hadisan da yake guda cewa salatul wusta ɗinnan ita ce salatul asri, sallar la'asar. To ba bukatan mu jero su, za mu kawo ainihin hujjoji ne kawai. To wannan hadishin farko kenan. Hadishi na biyu ya ce Ibnu Kathir ya ce rawal Imamu Ahmad an Samurata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala salatul wusta salatul asri. Imam Ahmad ya ce Samura ya ruwaito hadishi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sallah matsakaiciyar nan ita ce salatul asri, ma'ana sallar la'asar. Ibnu Kathir bai tsaya a nan ba, ya sake kawo wani hadishi kuma ya ce ƙala ta'ala hafizu ala salawati was salatil wusta ɗinnan sammaha lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annaha hiya salatul asri. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana abinda ake nufi da as-salatul wusta ɗinnan ita ce salatul asri, ma'ana sallar la'asar. Ibnu Kathir bai tsaya a nan ba, ya kawo hadishi a cikin Sahihu Ibn Hibban, hadishi daga Abdullahi Ibn Umar, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul wusta salatul asri, ma'ana sallah matsakaiciya ɗinnan ita ce sallar la'asar. Bai tsaya a nan ba, ya kawo hadishin da ya zo a cikin Sunanu Tirmidhi, hadishin Abdullahi ibn Mas'ud, inda ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salatul wusta salatul asri, sallah matsakaiciyar nan ita ce sallar la'asar. Bai tsaya a nan ba, ya sake kawo hadishin da ya tabbata ya inganta a cikin Sahihu Muslim, hadishin da muka karanta a baya, inda ya ce shagaluna ani salatil wusta salatil asri, sallar la'asar. To lokacin da Ibnu Kathir ya jero waɗannan hadisai ga baki ɗaya, sai ya yi ƙarin bayani da cewa fahadhihi nususun fil mas'alati La tahtamilu shay'an. Ibn Kathir ya ce waɗannan nassosi ne a mas'alan sallah matsakaiciya ɗinnan bayyanannu, saboda malaman fiqh suna da ainihin salo na magana. Idan suka ce la tahtamilu shay'an ɗinnan, ai bi ma'ana kowa ya ji zai fahimta, baka bukatan a zo a sake maka wani bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul wusta salatul asri, sallah matsakaiciya ita ce sallar la'asar. Kana bukatan wani ƙarin bayani? Kaga baka bukata. Shi Ibnu Kathir ya ce la tahtamilu shay'an, ba za ta iya ɗaukan wani kokonto ko wani saɓani ba kan cewa salatul wusta dai ita ce sallar la'asar. Sai ya ce wa yu'akkidu dhalika al'amru bil muhafazati alaiha qawluhu sallallahu alaihi wasallama fil hadithi sahihi an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala man fatathu salatul asri faka'annama wutira ahluhu wa maluhu. Yace ya tabbata cikin ingantaccen hadisi na Abdullahi Ibn Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fatathu salatul asri, wanda sallar la'asar ta tsere masa cikin jam'i, faka'annama wutira ahluhu wa maluhu, kamar yayi asaran dukiyoyinsa gabaki ɗaya da iyalansa gabaki ɗaya ne. Ba ma ya bar sallan bai yi ba, a'a, ta tsere masa ne a jam'i yayi shi kaɗai. Falalan da ya kubuce masa da irin asaran da ya yi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tamkar mutum ne wanda ya yi asaran iyalansa gabaki ɗaya, kuma ya yi asaran dukiyoyinsa gabaki ɗaya, ya zamanto ba dukiya ba kuma iyalai. Kwatankwacin asaran da ya yi kenan. To asaran yana iya fin haka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da mutane ne da abin da za su iya fahimta, domin mutum ya fahimci cewa in dai sallar la'asar ta kuɓuce masa, ta tsere masa, to hakika ya yi babban asara. Saboda ga baki ɗayanmu dai a nan cikin masallaci babu wanda zai yi asaran jaka 10 bai ji a jikinsa ba. In kai asaran jaka 10 ne za ka ji ba daɗi, jaka 10 kawai. To ballantana a ce kuma dukkan abin da ka mallaka kai asaransu. Ba tsaya kan dukiya ba, aka je ga rayuka, iyalanka ga baki ɗaya kai asaransu. Kun ga asaran ta kai matuƙa. Akwai asaran da ya fi wannan? Kun ga babu. To tamkar asaran wanda sallar la'asar ta tsere masa cikin jam'i kenan. Ibn Kathir ya ce to wannan hadisi ma yana iya ƙarfafa hadisan da suka gabata kan cewa salatul wusta ɗinnan, sallah matsakaiciya ɗinnan, ita ce sallar la'asar. Bai tsaya a nan ba, sai ya sake kawo hadishin nan da ya tabbata cikin Sunan Ibn Majaha, hadishin Buraida, inda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bakkiru bis salati fi yawmil ghaimi fa innahu man taraka salatal asri faqad habita amaluhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bar sallar la'asar, hakika ayyukansa gabaki ɗaya sun rushe. Maluma suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ambaci kowace sallah a nan ba, sai ya ambaci sallar la'asar. Ya ce dukkan wanda ya bar sallar la'asar, to hakika ayyukansa gabaki ɗaya sun rushe. Ashe kenan hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye salloli. Sai Allah ya keɓance matsakaiciyan sallah. Me ake nufi da ita? To ita ce sallar la'asar. To tana yiwuwa wani ya ce to tun da yake ka ce maluma sun ambaci maganganu da yawa kan sallar la'asar, don me yasa ba za ka ambato mana sauran maganganu kuma gabaki ɗaya ba? To a nan akwai ɗigo wanda ya kamata mu faɗakar da junayenmu a kai. A majalisi na karantarwa ba komai ake zuwa a faɗa ba. Yanzu misali idan na zauna na jero maganganun malamai guda 10, da wanne da wace magana mai sauraro zai tashi? Saboda zan jero maka maganganun ga baki ɗaya, sa'an nan daga ƙarshe kuma sai na ce maka ga maganan da tafi inganci. Idan na jero maka wane ya ce kaza ga hujjansa, wane, tun kana ji na kana bi na, Har ka zamanto baka tare da ni. Sa'an nan daga ƙarshe kuma sai in ce maka zancen da ya fi inganci shine sallar la'asar. To me yasa ban faɗa maka zancen da ya fi ingancin kawai mun wuce wajen ba? To yana da kyau a majalisi amma, saboda majalisi na karatu ya kasu kashi biyu: akwai majalisu amma, akwai kuma majalisu khassa. Akwai majalisi gamamme wanda kowa da kowa zai halarci wannan majalisi. Akwai kuma keɓantaccen majalisi wanda ba kowa da kowa ne ke halarta ba. Yanzu gamammen majalisi shine kamar majalisan tafsirai, kamar wannan majalisi da muke yi, da muke a yanzu a ciki, majalisi ne wanda yake amma, gamamme ne, kowa da kowa ne zai iya zuwa. Akwai kuma majalisi wanda yake keɓantacce, in ka ga mutum a wannan majalisi to ɗalibin ilimi ne, ɗalibin ilimin ma mai ƙoƙari. To majalisi wanda yake gamamme, maluma suka ce to ka yi taka tsantsan, ka faɗa wa mutane abin da ya fi inganci da dalili, kada ka shigar da su cikin saɓanin maluma da maganganun maluma. Shine idan kana jin bayanan manya-manyan malumanmu waɗanda suke a yanzu rayayyu ko waɗanda suka rayu suka mutu bai daɗe ba, idan kana jin karatuttukansu bainal jama'ati, za ka ji ba sa kawo maka ainihin saɓanin malamai. Mu ɗauki misali Ibnu Uthaymin, Allah ya ji kansa, musoma tun Bin Baz. Idan kana jin karatuttukansa ba ka jin ya kawo maka maganganun maluma, saboda majalisin akwai kowa da kowa, akwai ɗan kasuwa, akwai masu sana'a, akwai kuma almajirai. Ba almajirai ne zalla ba, akwai waɗanda ba almajirai ba. Sai Ibnu Baz sai ya kawo maka abin da ya tabbata ya fi inganci, wanda ka isa ka tashi da shi ka je ka yi amfani da shi. Hakan ka ɗauki karatuttukan Ibnu Uthaymin, baya ka maka saɓanin malamai da kuma maganganunsu. Haka yanzu Fauzan Alfauzan, Allah ya ƙara masa lafiya, idan kana jin sharhan karatuttukansa yana kawo maka abubuwa da sun kafi inganci ne. To mu ɗauki misali ko malumanmu na nan Najeriya, mu ɗauki kaman babban malamin nan ya yake da suna Rijiyar Lemu. Idan kana jin tafsirinsa, ingantattun ƙauluka yake kawo maka, zancen da ya fi inganci shi kawai zai kawo maka, an wuce waje. Saboda idan aka ce za a riƙa kawo ikhtilaful ulama, saɓanin maganga'e maluma akan mas'ala, to wani fa hargitsa shi za ka yi. Maimakon ka amfanar da shi, to sai ka hargitsa shi, ka daɗa kuma rikita shi. Amma idan ka ambata masa ingantaccen zance wanda yake da hujja, shi kenan, shi ka taimaka masa, zai tashi da abu na musamman ingantacce da hujja, kuma zai riƙe hujjan in ya aikata ga hujjansa. To shine abin da ake nufi a ainihin majalisai. Kenan baya daga cikin hankali ka zo majalisi wanda yake amma, gamamme, wanda kowa da kowa yana halarta, ka riƙa jero zantuttukan malamai akan mas'ala. To wannan baka amfanar ba. In kana son yin haka, to ka jira sai a majalisi keɓantacce, wanda majalisin gabaki ɗaya dama ɗaliban ilimi ne, suna son sanin hakan, to sai ka sanashe su, ka kawo ainihin illoli da makamantansu. Allah ya sa mu dace. Sai Allah Ta'ala ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna masu ƙanƙan da kai, ay khashi'ina dhalilina mustakinina bayna yadayhi. Wa hadha al-amru mustalzimun tarka al-kalami fi salati limunafatihi iyaha. Ibn Kathir ya ce ku tsaya a gaban Allah kuna jin ƙasƙanci a cikin zuciyanku, kuna masu ƙanƙan da kai. Sai ce to wannan yana lizimtar da barin zance cikin sallah, barin yin magana cikin sallah. ولهذا لما امتنع النبي صلى الله عليه وسلم من الرد على ابن مسعود حين سلم عليه وهو في الصلاة اعتذر إليه بذلك وقال إن في الصلاة لشغلا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, Sai Abdullahi bin Mas'ud ya shigo kansa, ya iske shi yana sallah, sai ya yi sallama a kansa. Manzon Allah bai amsa ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar, i'tazara ilaihi. Kun ga manzon Allah kenan, sahabinsa ne ya shigo ya iske shi yana sallah, ya sallama a kansa bai amsa ba. Lokacin da ya idar, sai ya bayyana wa sahabinsa hanzarinsa, ya ce wani abin da ya sa ka gaban amsa sallaman kan nan ba, saboda a cikin sallah akwai shungurloli da yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata hadishi ya ce, inna hadhihi sala la yaslu fiha shay'un min kalamin nas, innama hiya tasbihu wat takbiru wa dhikrullah. Yace lallai sallah da kuke ganin nan magana baya inganta a cikinta. Dukkan wata magana wacce ba a cikin sallah take ba, ba ta inganta a cikin sallah. Abin da ke cikin sallah dai shine tasbihi, tsarkake Allah da kuma girmama shi da ambatonsa. Kenan ashe sallah wacce ake kira da sallah ita ce sallan da aka samu khushu'i a cikinta. Farkon siffa na muminai shine khushu'i cikin sallah. Abinda Qur'ani ya tabbatar kenan. Allah yana cewa a farkon suratul mu'minun, qad aflaha almu'minun, sai ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lallai muminai sun rabauta, sun samu babban rabo. Su wane ne? Sai Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, waɗannan da suke a cikin sallolinsu masu khushu'i ne. In dai suna sallah to kai da kanka ka san suna sallah. Shine a nan cikin Ahalari ya keɓance fasali musamman inda yake cewa faslun lissalati nurun azim. Mana a cikin sallah akwai wani haske mai girma. To a ƙarƙashin wannan fasali ba ya kawo mana yadda ya kamata mutum ya je gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan sallah kafin ka je tattali za ka yi, domin mai sallah tamkar wanda yake ganawa da ubangijinsa ne. Shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul A'raf ya saukar da aya musamman inda yake cewa in dai za ka zo masallaci ka yi ado. Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, in ji Allah kenan. Ya ku 'ya'yan Adam, ku yi ado idan za ku masallaci. In dai za ka sallah to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi ado. Mun san abin da ake nufi da ado. Ba za ka zo sallah a dukkan yanayin da kake ciki ba. Za ka zo sallah ne cikin tattali, cikin shiri, cikin halinka mafi kamala, saboda za ka gabatar da bauta wacce take mafificiya. To amma abin mamaki, muna zuwa sallah a dukkan yanayin da muke ciki. Wallahi wani ba zai je masallaci da rigan da zai je ya gana da mai gari da shi ba. Za ka ga idan mutum zai je ya gana da wani babba, irin tattalin da zai yi, turaren da zai fesa ma ta musamman ce, rigan da zai sa ma ta musamman ce, komai na musamman zai sa domin zai je ya gana da wani shugaba. Mu ɗauka dai ga baki ɗayanmu, idan wani daga cikinmu yanzu ya samu audience zai gana da shugaban ƙasa, zai je a dukkan yanayin da yake ciki? Ba zai je ba. Tanadi zai yi na musamman. In ma akwai lokaci, ɗinki zai yi, sabon ɗinki. Ɗinkin kuma ba zai ɗinka ma kofilin ba, zai duba yadin da ya fi tsada, wannan zai saya. Sa'annan zai duba telan da ya fi ƙorewa, ya yi masa ɗinki, a yi masa aiki wanda idan ka gan shi kai da kanka ka san ya yi ado. Don me ya yi wannan tanadi, ya yi wannan shiri? Wai domin ya je ya gana da bil'adama, wanda wannan fa bil'adam ɗin ba zai iya ɗauke maka komi ba, ba zai iya kare ma komi ba, ba zai iya baka abin da Allah bai baka ba, ba zai iya kare ka da abin da Allah bai kare ka da shi ba. Amma idan za ka ganawa da shi, dubi irin tattalin da kake yi. Kai mu bar ma shugaban ƙasa, ko wajen irin interview nan da ake yi na ɗaukan aiki, gabanin a ɗauke ka aiki za a ce za ka je a ɗan yi hira da kai.
Ka dubi irin adon da ake yi. Kai a bar ma wannan, mutum neman aure kawai in zai je, zai je hira da matan da zai neme ta da aure, baya zuwa a cikin yanayin da yake ciki. Ado zai yi na musamman, tanadi zai yi na musamman, zai je ya gana da mace domin ya neme ta da aure ta so shi. Amma masallaci, da zaran an yi kiran sallah, a duk yanayin da mutum yake, sai kaga ya tashi kawai ya tafi sallah a haka. To wannan bai dace ba. Sallah ita ce farkon abin da za a binciki mutum a kai ranar tashin alkiyama. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a binciki mutum a kai ranar tashin alkiyama ita ce sallah. Idan ta kyautata, manzon Allah ya ce salahatil a'malu kulluha, sauran ayyuka gabaki ɗaya sun kyautata, ba za a duba su ba ma kwata-kwata. Wa idza fasadat fasadatil a'malu kulluha. In kuma sallan nan aka duba bata kyautata ba, to sauran ayyuka gabaki ɗaya dama ba za a duba su ba, an san ba su kyautata ba. Saboda haka 'yan uwa, mu duba ainihin kawunanmu yadda muke zuwa masallaci. Idan za ka ba abin da kake da shi wanda ya fi sallah. Musulmi bai da wani abu wanda ya fiye masa sallan nan. Dukkan wani abin da ka sani koma bayan sallah ne. Saboda haka yana da kyau a yi wa sallah tanadi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya a gaban Allah kuna masu kankan da kai, kuna ma'abota khushu'i. Akwai sauran lokaci? Ta lokaci ya dan gudana, amma mun kusa kammala abin da muke da niyyar gabatarwa. A kalman qanitin, ku tsaya a gaban Allah kuna masu khushu'i, ya ƙunshi abubuwa da yawa 'yan uwa. Yanzu mu ɗauki sallah, an ce kaman mu sanya kayi ado ka zo masallaci. Sallan azahar tana da raka'a huɗu. Sai ka ga mutum ya yi sallan azahar a cikin minti 4. Ya yi sallah ya idar ga baki ɗaya a cikin minti 4 kacal. Akwai khushu'i cikin wannan sallah? Babu khushu'i cikinta. Alal aƙal sallar azahar tana da raka'a huɗu, a samu kamar minti 7 mana zuwa 8 alal aƙalli. Lokaci mafi ƙaranci dai a samu kamar minti 8 cikin sallan azahar, salloli ma'abota raka'a huɗu. Kada a zamanto ana sallah cikin gaggawa. Ana so idan kai sallah ka idar, ka ji canji a cikin zuciyanka, domin kaman wanda ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Bayan ka gana da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ba a samu canji a cikin zuciyanka ba, to ai kaga akwai walakin a cikin sallanka. Kenan yadda addini ya karantar da yin sallah shi, sallah za a yi shi ne tsaka-tsaki, kai baka tsawaita da yawa ba, kuma kai baka ainihin rangwanta, kai baka ainihin kawo sakaki da sassauci da yawa a ciki ba. Akwai wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ce masa, ya manzon Allah, ba na halartar sallan isha saboda wane na tsawaita mana. Sai manzon Allah ya ce, to a kafa min mimbari. Aka kafa mimbari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi huɗuba. A huɗuban da ya yi sai yake cewa, ya ku mutane, ya ku limamai, kada ku zamanto masu koran mutane. Idan kuna sallah, ku yi la'akari da mara lafiya, ku yi la'akari da mabukaci, ku yi la'akari da tsoho, ku yi la'akari da tsoho. Amma idan mutum na sallah shi kaɗai, ya tsawaita yadda ya ga dama. To amma mutane suna yi wa wannan hadisi mummunin fassara, sai su ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a sassauta cikin sallah. To mu dubi ya sassaucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. A sallan mangariba manzon Allah yana karanta suratu Turi ga baki ɗaya tun farkonta har ƙarshenta. A wace sallah? Sallan mangariba. Suratu Turi tana da shafi 2.5.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta ta a raka'a guda ɗaya. A zamanin Imamu Ahmad rahimahullah, akwai wani limamin ashan sallan tarawi, yana ɗaya daga cikin almajiran Imamu Ahmad. Imamu Ahmad yana sallah a bayansa. Sai mutane suka ce wannan limami yana tsawaitawa. Da Imam suka ka ƙaransa wajen Imamu Ahmad, sai Imamu Ahmad ya kira sa. Kun san sassaucin da ya ce yi wa mutane? Ya ce ka sassauta wa mutane a sallan ashan kafin a ce azumi da kwana 27 ka sauke. Ka sauke Ƙur'ani daga Baƙara har Nasi, azumi kwana 27. Wannan shine sassaucin da ya ce wa mutane. To, amma sai ka ga a sallan ashan mutum baya iya jurewa a yi sallan ashan raka'a 8 ko raka'a 10 nan cikin minti 30. Mutum ba zai iya jurewa ba. To menene dalilin haka? Sallah a cikinta mumini yake samun nutsuwa, a cikinta mumini yake samun kwanciyar hankali. To ya aka yi aka samu akasin haka? A cikin sallah ne za ka iske wani baya samun nutsuwa, baya samun kwanciyar hankali. Mene dalilin haka? To kowa sai ya tambayi kansa. Sallan nan yana da kyau, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Hafizu ala salawat," ku kiyaye salloli. Ka yi sallah matsakaiciyar sallah, ba tare da ka tsawwala wa mutane ba, ba tare da kuma ka yi ainihin sakaki a ciki ba. Sallah minti 4 ga baki ɗaya mun san ai wannan sallah da yadda take. Wanka kawai in ka ce za ka yi da kyau, minti nawa za ka yi? Ballantana sallah. To yana da kyau mu riƙi sallah, ita ce mafificin abin da muke da shi. Kuma hakan ne, babu abin da muke da shi wanda ya fi sallah. Saboda haka mu yi mata tattali sosai. Idan za ka zo sallah, ka shirya kan cewa za ka zo ganawa da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, ka wofintar da zuciyanka daga abubuwan duniya ga baki ɗaya, to sai ka samu nutsuwa a cikin sallah. To Allah ya sa mu dace. Abinda mun ka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abinda mun ka yi kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Na.
Akwai ɗan uwa da ya samu matsayi.
Na.
Muna roƙa masa addu'a.
Na'am, na'am. Masha Allah.
Wannan matsayi.
Amin, amin.
Allah ya ba shi ikon jagoranci.
Amin, amin.
Wannan shi ne roƙon.
To madalla, masha Allah, madalla. Ina tsamman kun ji abinda addu'an da malam ya roƙa. Wani ɗan uwa namu ya samu matsayi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka masa kan riƙe wannan matsayi. Allah ya sa wannan matsayi ya zamanto silan kuɓutansa duniya da lahira. Kada wannan matsayi ya zamanto silan hallakansa duniya da lahira. To zan yi amfani da wannan munasaba gabanin mu je ga ainihin addu'a. Matsayi da kuke ji da gani nauyi ne. Dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi matsayi, kafin ya yi murna, to ya kamata ya tsorata tukunna. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi, dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jibintar da shi wani al'amari na al'umma, bi ma'ana ya shugabantar da shi kan wani abu na al'umma, sa'an nan bai yi aikin da aka ba shi ya yi a wannan matsayi ba, bai da makoman da ta wuce wuta. Ashe kenan matsayi abu ne mai ban tsoro. To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka da matsayi, saboda maluma suna ɗaukan matsayi akan jarrabawa ce. In an shugabantar da kai, to an jarrabe ka ne, to aiki ne akan ka tuƙuru. Na farko tukunna, kullum ba za ka rabu da addu'a ba. Saboda idan Allah subhanahu wa ta'ala bai maka katari, ya maka dace ba, to ba za ka yi aikin wannan matsayin yadda ya dace ba. In kuma baka ba wannan matsayi haƙƙinsa ba, to lallai haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka akai. To wannan ɗan uwa namu da ya samu matsayi, addu'an da za mu yi masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka masa wajen lashe wannan jarrabawa, saboda jarrabawa ce babba.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake shi, ya ba shi ƙwarin gwiwa wajen ganin ya lashe wannan jarrabawa. Kuma dukkan wani alkhairi wanda wannan matsayi ya ƙunsa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi su. Dukkan wani sharri da fitina wanda ke tattare da wannan matsayi, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare shi da su. Sannan kuma muna roƙa masa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya wannan matsayi da ya samu ya yi wa addini aiki da shi. Saboda amfanin matsayi shine ka taimaka wa addininka da shi, ka taimaka wa 'yan uwa da shi, ka taimaka wa al'umma da shi. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة، ونعوذ بك